Eh, sama ta kas. Ariyalle. Eh, kun ga gidan da ake holewa. Eh, sama ta kas. Gida na bariki babu kulawa. Eh, sama ta kas. Da matan banza ake tarawa. Eh, sama ta kas. Ku gane abin da ake kullawa. Eh, sama ta kas. Abin da ake baya dacewa. Eh, sama ta kas. A kwana anai ba a hutawa. Eh, sama ta kas. Da wanci da wani suke kullawa. Eh, sama ta kas. Kidoku da rana yakan karawa. Eh, sama ta kas. Alan alala ana lalawa. Eh, sama ta kas. Waɗansu kawalci ke kullawa. Eh, sama ta kas. Ku duba abin da ake shukawa. Eh, sama ta kas. Dan ba na so na tonawa. Eh, sama ta kas. Gidan arora gidan gwarawa. Eh, sama ta kas. Aha, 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 sama. Eh, sama ta kas. Eh, sama ta kas.
Wannan ni zan zama alƙalin kuma zan iya sa kuɗi. Yau ranar nishaɗi ce, ranar jin daɗi. Kowa ya sakata iwala.
Na zo za ta wani daga mutane.
Ba wanda zai hana ku ku sakata kuwala, kuma sannan abin da nake so a yi yanzu.
Eh, sama ta kas.
Duk wacce ta yi na ɗaya zan ba ta ₦1000.
An gama.
Yauwa.
Ke ja.
Mu je zuwa.
Ja.
Gidan da ake holewa.
Zan zama alƙalin wasa.
Gida na bariki babu.
Yau ranar ku ce.
Eh, sama ta kas. Da
Buga wasa in sauri kina ɓata mana lokaci.
Sama ta kas. Ku gane abin da ake kullawa.
A'a.
Eh, sama ta kas.
In ba da liket?
Baya dacewa.
In ba da liket?
A kan ka bayar in ka mana aka kyauta mana ba gaskiya.
Ba a hutawa. Eh, sama ta kas. Da wance da wani suke Sama ta kas.
Yar kwanyama, yar kwanyama. Yar kwanyama.
Ba ni ja ba ni da ke ce da sawa.
Sama ta kas.
Ja shida.
A'a, wancan ba gidan huɗu ba ne.
Ta kas. Waɗansu kawalci ke kullawa.
By
Eh, sama ta kas. Ku duba abin da ake shukawa.
Je wasa.
Eh, sama ta kas.
Me za a baki?
Alala, alala, alala.
Eh, sama ta kas.
Mu je lale.
Sa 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 sa.
Gwarawa. Eh, sama ta kas.
Kafe?
Mu je lale.
Ga gidan da ake holewa. Eh, sama ta kas. Gida na bariki babu kulawa.
Bana son ma Saba.
Eh, sama ta kas.
Ban da
Je ki wasa.
Ake tarawa. Eh, sama ta kas. Ku gane abin
A ce lale, lala, alala, alala. Alala, alala, ai lale.
Sama ta kas. A kwana anai ba a hutawa. Eh, sama ta kas. Da wance da wani suke kullawa. Eh, sama ta kas. Kidoku da rana yakan karawa. Eh, sama ta kas. Alan alala ana lalawa. Eh, sama ta kas. Waɗansu
Dakata. Ba bana son rinto. Saboda kin gana ce zan ba da ₦1000 shi yasa za a yi.
Ba run.
To banda caka, banda caka fa.
A'a, ba saka.
Haba ɗan tani, dare yayi. Kun zo kun zauna sai hayaniya kuke, kun hana ni bacci, bacci nake so na yi. Kowace ta tashi ta shiga cikin ɗaki.
Kin ji wannan. Ba mu tashi
Ba ko kika neman diya ko kuma cin mutunci ne tashi za a tsane mu. Haba mandiya. Kin bani mamaki mandiya.
Eh, sama ta kas.
Dan me yara muna cikin nishaɗi muna cikin jin daɗi da su. Ki zo ki ce wai dare yayi su je su kwanta.
Gida na bariki babu kulawa.
Ke za ki kwanta da su? Kishi kike da su ko me?
Ɗan tani, ni kake gaya wannan magana?
A to ba zan gaya miki ba.
Ba maganar kishi, bacci nake so na yi. Ba ka da ɗaki ne? Ku shiga cikin ɗakin ku. Ku je ku yi duk abin da za ku yi. Amma nan ƙofar tawa gaskiya bacci nake ji. Haka fa ka sari wannan abun. Sai dare yayi ka zo ka zauna kai da su ku hana ni bacci. Na gaji.
Ga gidan da ake holewa. Sama ta kas. Gida na bariki babu kulawa. Sama ta kas. Da matan banza ake tarawa.
Kuma kar fa ka manta ɗan tani, kamar yadda kake ikirari wannan gida naka ne. Ni ma ina da nawa shiya ɗin a wannan gidan. Don haka ba ku da wani hurumin da za ku zo ku dame ni. Ka gane ko?
Sai saurara mandiya. Baran gaya miki kuturu da kuɗinsa alkaki sai na ƙasan kwano.
Idan ya faɗi ya mutu muna da gado a gidan nan.
Ku dakata, ku dakata, ku dakata, kar ta ce kun mata rashin kunya, ku banni da ita. Ni daidai nake da ke mandiya.
Ɗan tani, abin da nake so da ku shine ba hayaniya na fito mu yi ba, amma kowace ka gaya mata ta tashi. Ta shiga ɗakinsa, in kuma abin kuke so ku yi, ku je ɗakinka, in kun gama kowa ta je.
A'a, ni za ki ce in tashi.
Sama ta kas.
Mandiya, yau rashin mutunci ne ta san miki kike so ki mun fitsara, kike so ki mun rashin mutunci. Ni fa ba ƙaramin aiki na ba ne in buga mutum kwalaba.
Gaya mata. Hey!
Duba abin da ake shukawa. Eh, sama ta kas. Dan ba na so na tonawa.
Haka fa ka saru wannan abun. Sai dare yayi ka zo ka zauna kai da su ku hana ni bacci. Na gaji.
Sai gari ya waye, lale mana, lale mana.
Ɗantani, ni ka jefa? Ni ka jefa?
Na jefe
ki. Ashe akwai bala'i a cikin gidan. Ai ko wallahi Ɗantani zan ma rashin mutunci a cikin gidan nan. Ka ga cewa wai ina maka shiru shiru, wani kalan abu ne haka. Ɗantani, yanzu har ya kai gani za ka jefa da robar ruwa.
Na jefe ki.
Kai wannan lokacin ne. To wallahi wallahi. Ka jira ka ga abin da zai faru gobe. Ka jira ka ga abin da zai faru gobe, Ɗantani.
Mandiya ta tacciya. Ba sigari nake sha ba, kakki ɗoɗana min sigari.
Za ka ga abin da zai faru gobe a cikin gidan nan.
Zarra ta yi a wuyanki.
Sama ta Alan alala ana lala.
Mandiya! In na mutu zarra ta yi a wuyanki Mandiya, ba na shan sigari.
Za ka ga abin da zai faru gobe a cikin gidan nan. Ni na gaya.
Ba shan sigari nake ba, kika ɗoɗana min sigari sai an ƙona nan gidan. Wani gari a Sokoto wai shi bodin Talalau talalau talalau.
Ba da gani ma wani haka.
Wannan insaniya ce ke, wannan insaniya ce ke. Icen 8,000 ba zai soya ki ba. Bodinga.
Ƙawata, wai me ke damin ki ne?
Fi da kenan. Abdul fa yau kwana 3 bai zo. Idan na kira lambar shi sai a ce min aka shi.
Shine dan tsabar rashin sanin ciwon kai kike mishi kuka?
Haka ma za ki ce.
Idan ba rashin sanin ciwon kai ba, wane ne zai yi wa namijin bariki kuka? Mai yiwuwa ma yana can tare da wata sun kwana, kina nan kina wahalar da kanki.
Haka ne magana. Amma ki yi tunani, ni fa ba ni da wani saurayi in ban da shi, da shi na saba. Ke bari in gaya miki, wani namiji bai taɓa nema na ba, in je ba Abdul ba. Ko da kika ganni a bariki, shi ya kawo ni.
Taɓijan. Lalle iska na wahalar da mai kayan kara. Ki gaggawar canja shawara ko ki ƙare a wulaƙanci. Kin gani gidan wasa na nufa, in za ki shirya mu tafi.
Ba zan je ba, dawo lafiya.
Ba za ki ba? To kin ga tafiya.
Ga gidan da ake holewa, eh, sama ta kas. Gida na bariki babu kulawa, eh, sama ta kas. Da matan banza ake tarawa, eh, sama ta kas. Ku gane abin da ake kullawa, eh, sama ta kas. Abin da ake baya dacewa, eh, sama ta kas. A kwana anai ba a hutawa, eh, sama ta kas. Da wance da wani suke kullawa, eh, sama ta kas. Kidoku da rana yakan karawa, eh, sama ta kas. Alan alala ana lalawa, eh, sama ta kas. Waɗansu kawalci ke kullawa, eh, sama ta kas. Ku duba abin da ake shukawa, eh, sama ta kas. Dan ba na so na tonawa, eh, sama ta kas. Gidan aro.
Na ce da hankali. Mene ba ne miki? Kuma kina kuma motsa sai na sumar da ki. Mene eh ba ne miki?
Kai Abdul. Kai Abdul, lafiya?
Mandiya eh babu ruwanki kin gane dole sai na ragargaje yarinyar nan maza take bi.
Wa ya gaya maka tana bin maza?
A ni kuwa ji ne a raina.
Da matan banza ake tarawa, eh, sama ta kas.
Ina ne?
Gane abin da ake kullawa, sama ta kas.
Komai nake miki zo ki da abin faɗa. Mene ba ne miki?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ha? Me zan gani?
Man ɗantani wannan yarinyar ce eh maza take bi.
Wanda ya ba da mutuwa dai ko?
Ba mutu ba.
An suma?
Ana dai kusa ga suma.
Man ɗantani wannan yarinyar.
Ba kai na tambaya ba. Ba kai na tambaya ba.
A ai muharrama ta ce.
Mandiya ke na tambaya me ya faru?
Haka kawai ɗan tani ji ne tana ta rusa ihu a cikin gidan nan sai ka ce ana yanka ta. Shi Abdul ne ya zo yana ta dukan ta. Sai rubuta ta yake ta yi a nan gurin.
To amma dai kai dai kuwa kayi asarar nan. Saura can. Saboda baka da mutunci yarinyar nan ba ta kula kowa a cikin gidan nan. Ko me za a yi ko me za a bata bata kula kowa sai kai, ta riga ta sallama maka kanta. Eh? Sai abin da Allah yi. Shi ne ka zo kai kuma ba abin da za ka saka mata da shi sai dai ka jibge ta ka karya ta.
Bari in gaya maka nan da shekaran jiya da jiya kuɗi aka kawo zugudun har 20,000 akan wannan yarinyar, ta ce ba za ta bi kowa ba. Ƙarshe ta mana asara, ta yi wa kanta asara. Ƙarshe ma ta yarinyar nan kwanan ta 3 bata ganka ba, ta shiga zilluminka, ta shiga mararinka, shine za ka kashe ta. To wallahi ba a nan gidan ba, wallahi ba a nan gidan za a yi kisan kai ba. Bari in gaya ma.
Ban ɗanta ne, ni ina bin matan ne shekara guda nake biyan kuɗin ɗakin nan, ka taɓa rage min ko da 1000 guda ce, kyankyan nake miƙa ma kuɗaɗen ka. A zo a ce ni ba na bin mata, ita ta riƙa bin maza.
Saboda kana ba mu kuɗi shi yasa za ka yi kisan kai a nan gidan? Saboda kuɗin ka? To bari in gaya maka, nan gidan ba gidan tsoho ba ne, ba kuma gidan tsohuwa ba ne. Bari in gaya ma, nan gidan da kake ganin sa kafatalin nan gidan, gidan nan gwamnati ta san da shi, local government ta san da shi. Bari in gaya maka, duk shekara za a zo a karɓi rabano, gwamnati za mu bata nata, local government ta karɓa, sannan shugaban 'yan sanda shi ma na ƙaramar hukuma ya zo ya karɓa, na ƙasa shi ma a dunkule masa, mai unguwa cikin nan unguwa shi ma yana karɓar jangalinsa, sannan muna ba da rabano. Don haka ba wanda ya isa ya shigo gidan nan in nuna mun fitsara mandiya.
To kai ma
Ba mutunci na sani ba.
Gaskiya ka na sanar da shi dan Abdul ba mutunci ne da shi.
Kai ma ba ina biyan haraji ba ko 1000 an taɓa bi na ne da kake kawo misali da giya ai dan kana kwakkora ta ne kai ma shi isa.
Shi yasa za ka kashe mutum. Shi yasa za ka kashe mutum saboda kana biya na kuɗi.
A
Ko?
kai dalla kuwari munafukai sai ku ta kallon mutane.
Taso, tashe ta. Tashe ta.
Ke mandiya ban mun abata mu daidaita.
Mandiya, tashe ta. Mandiya, juya min ita ki nan lalibe jikinta, ba inda ya mata lahani.
Ga gidan da
Ba inda ya nakasa mata.
Ci taɓa mata.
Kai!
Ai ko ya ji mata ciwo.
gida bariki
Eh?
Ya ji mata ciwo.
babu kulawa.
Ta ji munafuka.
Sama ta kas. Da matan banza ake tarawa. Sama ta kas. Ku gane abin da ake kullawa. Sama ta kas. Abin da ake baya dacewa.
Fita.
Sama ta
Ba ku ware ba.
Fita daga nan. Fita daga cikin nan gidan. Fita.
sama ta kas.
Wannan gidan.
Ke baby da mu daidaita.
Ka fita, na ce ma ka fita.
Ta kas. Ido yakan karawa.
Ke kuna ina? Ku zo nan.
Sama ta kas.
Ku zo nan.
Alan alala ana lalawa. Sama ta kas.
Zo nan ke.
Waɗansu kawalci ke kullawa.
Zo nan.
Sama ta kas. Ku duba
Kamata ce yanzu a ce kuna gidan miji.
sama ta kas.
Ba kwa jin tausayin kanku. Wallahi ba kwa tausayin kanku. Gaddawa kaite su ta kilanku. Baba ki ta sha wahalar ɗawainiyar ki, biki mata wahala ba. Baban ki biki kai mai niƙa ba. Kina nan ƙato gardi balagagge ya gama dako ya zo ya miki dukan tsiya akan ₦100. To wallahi tallahi ba abin da imin zafi. Ko mun farin da zaki min ba shine a gabana ba, ni kuɗi na zo nema, ba na ban kuɗi na na jiya. Nawa nake bin kike?
500.
Ke nawa nake bin ki? Me kan kadangare? Fita ki ba mu guri. Allah ya shirye ku.
Ga gidan holewa.
Fita ki ban waje. Fitsararriya. Ko an gaya miki kula ki zan.
Sama ta gida na bariki kulawa.
Neman kuɗi nake, kar ki zo ki mun fari.
Sama ta kas. Da matan banza ake tarawa.
Nan ma ba su ba da kuɗi jiya ba, shi ne ta samu kuɗi.
Sama ku gane abin da ake kullawa.
Kuɗi! Kuɗin nan!
Sama ta kas. Abin da ake baya dacewa.
Kuɗin nan! Da wannan ai ƴan rigima ne.
Sama ta kas. Kwana anai ba
Nan ma kuɗi!
sama ta kas. Wance da wani suke kullawa.
Ke? Ba.
Sama ta kas. Kidoku da rana yakan karawa. Sama ta kas. Alan alala ana lalawa. Sama ta kas. Waɗansu kawalci ke kullawa.
Yaya, wani abu ne yake tafe da
Sama ta kas.
To kasuwa ce, rumfa ce ko kuma shago ne tsakanin Sabon Gari ko Kwari?
gaskiya. Ba ɗaya.
Eh.
A dangane da wannan yarinyar Fatima. Babu abin da take wanda ya wuce yawon karuwanci a gari. Yau ita ce can, gobe ita ce.
Dala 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 na zuwa, dala na zuwa. Inda ka san wannan san ne ka zo ka tunkari da shi. Ina ruwanka? Eh, ko yata ban na haife ta ba?
Kai ka haife ta.
To
Amma kuma yaya, yadda muke uwa ɗaya uba ɗaya da kai, ‘yarka ai ‘yata ce.
eh, kai ka yanka mata ragon suna ko kai ka auri uwarta? Ni na haifi uwarta, ni na auri uwarta, ni na yanka mata ragon suna. Kar ka sake samun zance akan wata zancen Fatima. Ka ji na gaya ba zan ci mutuncin ka akan wannan zancen. Har ka isa ka zo ka sana ka ci zaka mun wani zancen wani wai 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 Fatima Fatima yana kotawa. Duk ran billahi lazi duk ran da ka sake zuwa ka yi mun maganar wannan yarinyar, Allah sai na sa in banga san kama ka.
Yaya, ni za ka sa a kama?
Kwarai kuwa, sai sun jefa ma akuya ma a ce sato shi kai. Duk abin da za ka yi. Ita ta zaɓa inda take so ta yi, ita ce gayan take so, yawo take so, ta je ta yawanta. Na na ga mata nono, na tsine mata, na sallama mata ni.
Shikenan.
In ta mai iskanci kake ji, mu muka iskanci. Ka je ka tambaya ka ji. In iskanci kake ji, mu ne yan iska irin na da lokacin da aka yi NEPU da NPC a 1977. Mu ne waɗanda muke zuwa tsakanin Ibedi da Sanyi Olu da Sani da Yoruba Road. In muka tsaya ba wani ɗa da ya zo ya shige, sai dan ka dukusa. Ka je ka tambaya ka ji gidajen giya da suke nan gurin ni in mu muka je ba kwalba ake aje mana ba, bututu ake zira mana a tankin gidan giyar, mu sha mi tatal mu koshi tab.
Kun ga gidan da ake holewa, sama ta kas. Gida na bariki babu kulawa.
Ki haƙuri Tima. Komai na duniya mai wucewa ne. Ki manta da ɗan iska. Sai ka ce shi kaɗai ne namiji? Bayan ga mazan nan burjik.
Ba za ki gane ba ƙawata. Abdul ya shiga raina da yawa. Sosai ba zan iya fitar da shi a cikin zuciyata ba.
Kai Tima, yanzu ya ke so ai?
In na faɗa miki za ki yi.
Ki gaya min.
Ina so don Allah gobe ki raka ni gidan su Abdul da safe.
Shikenan, zan raka ki. Banda wannan kuma sai me?
Shikenan.
Ga gidan da ake holewa, sama ta kas.
Ke dai ki gani kawai.
Gida na bariki babu kulawa, sama ta kas.
Zo mu samu mu yi ƙoƙari mu je mu same ta.
Da matan banza ake tarawa, sama ta kas.
Ai kina mun mutunci wallahi jina nake kamar wata 'yar
Gane abin da ake kullawa, sama ta kas.
Wallahi. Ina ganin ki bai da sanyi a rai.
Abin da ake baya dacewa, sama ta kas.
Wallahi kuma ina son sa wallahi.
A kwana anai ba a hutawa, sama ta kas. Da wance da wance suke kullawa, sama ta kas.
Ke, da sassafen nan ina za ku je? Ku me sa kulle mun a rayuwa ba kwa neman wa kanku maslaha?
Ana lalawa, sama ta kas. Waɗansu
Unguwa za mu je mana.
Gidan su Abdul za mu je.
Iya? Ban gane ba. Kamar ya gidan su Abdul zaki je da sassafen nan? Eh?
To me aibu?
Ki tafi gidan su mutum ba aure aka ɗaura miki da shi ba, ba muharramin ki ba, ba dangin iya ba na baba, haɗuwar kan hanya, rabuwar kan hanya, haɗuwar bariki, rabuwar bariki. Mutum ya tafi keki ya da keki, ba ƙanin babanki ba, ba babanki ba, ba babanki ba, ba babanki ba. Ki riƙa wa mutum biyayya, ba aure ba.
Akwai wani aibu a ciki ne?
Ni ma dai na gaba wani.
To in akwai aibu ba sai ya gaya min ba.
To wallahi bari in gaya muku gaskiya, wannan tafiyar da za ku yi duk cikin ku ba wadda zan hana. Amma fa ku sani a dokar ɗan sanda ku tafi gidan mutum da sassafe ya zama trespass. Sannan kuma ke duk abin da ya faru kin zama Elizabeth.
Ga, zo mu tafi da Allah mu ƙyale shi.
To ku je Umma ta gaida Aisha. Umma ta gaida Aisha. Sai kun dawo. Kuma duk abin da ya faru da yarinya babu ruwana. Yawwa. Eh.
Sama ta kas.
Ya kamata dai a ji tsoron Allah. Iya wannan coronavirus din ta isa mu ji tsoron Allah mu koma ga Allah. Tun da kaga gwamnati ta killace kanta, duk isan kuɗinta ta killace kanta, ta ɓuyar da kanta, ta ce kar a fita a tafi yawo. Aka killace kai aka rufe bodoji. Duk kuɗin da gwamnati za ta samu a mai, kaga ta ce kar a fito sati 2. To wallahi tallahi wannan abun ya zama is very dangerous level immature baby in the house, so anything can happen. Masallaci in ka shiga a zane ka.
Sama ta kas.
Duk inda ka shiga ana kyamatar ka, duk mu koma ga Allah yafi. Allah ka samu dace. Virus, coronavirus, virus, corona.
Kun ga gidan da ake holewa, sama ta kas. Gida na bariki babu kulawa, sama ta kas. Da matan banza ake tarawa, sama ta kas. Ku gane abin da ake kullawa, sama ta kas. Abin da ake baya dacewa, sama ta kas.
Ci da Allah ya shiru wani abu. Me kai gidanmu?
Na zo ne in baka haƙuri akan abin da ya faru ran.
Zo me.
Subhanallah, subhanallah.
Ni za ki sun ce wa zani a kasuwa gida gida ki ce za ki ɗaura mu. Ni za ki zo gidanmu ki zo ya ki ruwa.
Subhanallah.
More.
Subhanallah. Me ya fara ka zabga mata mari?
Da dalla malam yi ina ruwanka. Haka ku ne irin munafukan nan kenan. Ba ku waye ba.
Ga gidan da ake holewa, sama ta kas.
Gida na bariki babu kulawa, sama ta kas. Da matan banza ake tarawa, sama ta kas. Ku gane abin da ake kullawa, sama ta kas. Abin da ake baya dacewa, sama ta kas. A kwana anai ba a hutawa, sama ta kas. Da wance da wani suke kullawa, sama ta kas. Kidoku da rana yakan karawa, sama ta kas. Alan alala ana lalawa, sama ta kas. Waɗansu kawalci ke kullawa, sama ta kas. Ku duba abin da ake shukawa, sama ta kas. Dan ba na so na tonawa, sama ta kas. Gidan aro da gidan gwarawa, sama ta kas.
Magana zan yi mai ma'ana don Allah.
Kika ga malam ka kashe wutar gaban ka. Da dai ya fiye maka.
Dan Allah ku tsaya ku saurare ni. Magana zan yi mai ma'ana wallahi. Dan Allah. Tana da muhimmanci magana ta, ku tsaya ku saurare ni.
Ina sauraron ka faɗi maganar ka malam da gaggawa.
So da Allah abin da nake so, adres ɗinki nake so da Allah, ko lambar waya ko kuma inda kuke.
Ko me dalilin ka na buƙatar haka?
Na san ta.
Ina so. Ni fa ba sauran 'yan mata nake ba. Domin ni ba a gaban iyayena nake ba, zaman kaina nake.
Yau Allah kin san me ake nufi da mai zaman kai ko?
Na sani, duk inda na so na kwana a can zan kwana, duk inda na so zuwa kuma can zan je, kuma da duk wanda na so, kuma a lokacin da na niyya in dawo. Kawo kuwa na sani.
Ga gidan da ake holewa, sama ta kas. Gida na bariki babu kulawa, sama ta kas. Da matan banza ake tarawa, sama ta kas. Ku gane abin da ake kullawa. Kun ga gidan da ake holewa, sama ta kas. Gida na bariki babu kulawa, sama ta kas. Da matan banza ake tarawa, sama ta kas. Ku gane abin da ake kullawa, sama ta kas. Abin da ake baya dacewa.
Har yanzu ba ku gane ni ne gatan ku a cikin gidan nan ba. Ba za ku taɓa samun muhimmanci na ba sai ranar da aka wayi gari Allah ya karɓi kayansa. Sannan za ku gane muhimmanci na.
Ko a haka mun san muhimmancin.
To kun san muhimmanci na mandiya, ni fa ba ɗa ne da ni ba, ba jika ne da ni ba, ba wanda na ajiye. Ran da Allah ya karɓi abinsa wannan ma gidan da kike gani wallahi 'yan duniya ne za su gaje shi. To ba ni da kowa. Amma in ba mandiya ba ku san muhimmanci na ba, yanzu nan me kika ga an sa ba Sadiya ba? Nawa? Usaina nawa? Hauwa? Fatima? To yanzu waɗannan kuɗin in biya kuɗin ruwa, in biya kuɗin wuta, in biya gwamnati ran da babu, kullum sai a riƙa cewa ba ciniki. Ni gani nake bariki.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Nan ne? Mandiya abun mamaki ana sallama ma da a nan gidan tun da nake a gidan nan shekara 18 ban taɓa ji an yi sallama ba.
Salamu alaikum.
Nan ne?
Salamu alaikum.
Amin. Amin. A shigo nan ne. Bismillah ka shigo mana. Sannan ka nan duk ba mai ciwo, lafiyar mu kalau. Yawwa, lafiya?
Lafiya kalau.
Ka san nan ina ne?
Ba sani mana.
Ina ne nan?
Gidan masu zaman kansu shi ake kira bariki.
Kwarai kuwa, bariki alalagero. Kowa ya iya alalansa i wanke. Nan shine nan gidan. Ka fahimce ni? Yawwa. Kuma duk wani sallamamme ko sallamammiya in an sallame su daga gidansu, ni nake rungumar su hannu biyu. Amma ina so in tambaye ka, lafiya?
Lafiya ƙalau.
Wa kake nema?
Wata yarinya nake nema.
Ya sunanta?
Ban san sunanta ba.
Fara ko baka?
Fara ce.
Kun ga gidan da ake holewa, eh, sama ta kas.
Yana zuwa.
Gida na bariki babu kulawa.
Ki je ki yi shela. Masu zaman kansu, kowa ya fito. Kowa ya fito masu zaman kansu. A fito kuwa masu zaman kansu, kowace ta fito.
Eh, sama ta kas.
Ka san safiya ce.
Wani suke kullawa. Eh, sama ta kas.
Yau fa kwanan ki uku da zuwa kin miƙe kafa. Kika zo da yan jakakki ina tausayin ki wai amma yau idan ki har ya buɗe.
Sa ka ringa kwala mutum kira.
Allahu akbar in ji mai kiran sallah rayuwa kenan. A fito a fito a fito a fito a fito.
Duk bacci suke.
Ke kwankwasa kowace ta fito ke da Allah. Eh?
Safiya ne duk bacci suke yi.
Wannan ce?
Ba ita bace.
Wannan ce?
Ba ita bace.
Wannan ce?
Ba ita bace.
A fito a fito a fito. Eh? Babu ita ana?
To.
So
Ke kin san
mandiya gyara mata ta samu waje nan ta samu sai ta dan samu ta yi. To, kin san wannan?
Na san shi, ni na ce ya zo ya same ni.
Eh?
Ya zo ya same ni.
Ka ce ita ce? To lafiya?
Lafiya.
To a'a, mu ba za ka yi mana haka ba, ni fa ba a munafurci da ni. Yauwa, ba a munafurci da ni, kuma ba na zama da munafiki. In wani abu ne ya kawo ka na hurɗa, ka ba mu haƙƙin mu, ka ba ta haƙƙinta, ka je ka sauke farali.
Yana bacci da sassafa ta buɗe murya ana
Ai ka san idan ta ya buɗe ɗan.
Ke kina ke kin kika shige shige wa kwanan ki biyu da shigowa fa gidan nan, har kin miƙe kafa.
Mutum yana
Kika zo da jakakki kamar mai wasa da maciji. Zannuwan ki duk ba a wanke ba har yanzu ba a biya kuɗin wankin kayan ki ba.
Ka san yanzu idan ta ya buɗe ɗan ta ne.
To mandiya ta To ta ci gashashen yaɗi.
Haɗuwa da mata.
Magana nake so zan yi da ita ne.
To
Amma ka bani ni da ita nake so zan yi magana.
ke kin amince? Ko kun amince su shiga? Mandiya kun amince? A fito lafiya. Ni dai abin kuɗi na.
Amma dai dan Allah in ka ƙara zuwa kar ka yi mana sallama.
Mandiya ba shi a masa man. Mu fa musulmai ne.
Bani tsoro.
Ka kira mu. Wasi in ma karatu zai ba komai. Yawwa, ai rayuwa ce ba sai in mun ji ba. Kin ganni nan ne fa saboda fa tsabar fa rayuwa ta fa na riga na yi nisa.
Malam Usman.
Ko kiran sallah in ana yi a rediyo kashi ya nake.
Yanzu in tambaya.
Na?
Sallamar laifi ce na ba?
Malam ka je abin da ya kaka ka je kai. Mu ba ma son tashin tashina, ba ma son a sani gaida uwar miji a kasuwa. Eh, shige shige malami da rabon giya ba ma so.
Ta wani ɗebo murya a lodi ya makale
Yawwa, da za mu ji wa'azi ba za a gan mu a nan. Ustadi dai abu dai a hankali ka san rayuwa. Ka san yaran namu dai yara ne. Yawwa. Kun ji wata sabuwa ko?
Caca.
Ke.
Kawai an tashe mu.
Ke tsarariya.
To ai duka gaya musu.
Eh.
Kowace ta biya kuɗinta da ake binta ba su biya ba.
Ba su biya? To, ai kun ga dai in kuka karya ni, in kuka karya ni, kuka durƙusar da ni, kowace shikenan sai ta kama kafar wana.
Tunda sun fito, kowace ta biya kuɗinta.
Haka ne mana.
Haka ne mana tunda kun ki biyan kuɗi.
Wai ni mandiya in tambaye ki, wai mai isa wannan yarinyar duk magana sai ta mun fari ne.
To me zan yi ma da kai ne? In na ci bashin ai gina gyara jikina ne ko?
To ku dai dinga yi kuna biyan bashi.
Ke?
An gama in je in kwanta.
Ana binki kuɗi ba.
Ba ni da su.
Attachment. Attachment. Ke ba mota ba ki ta sa kanki attachment. Ko luxurious ma yanzu an waye sun daina attachment.
A sake tashi na a bacci.
An zo kawai an tashi mutane a bacci. Suna baccin su.
Rayuwa kenan. Fitsararriya.
Ta fama da su ɗanta Kullum.
Mandiya. To yanzu ni To mandiya in ma neman zan yi da wa zan yi?
Gashi kai musu magana su maida maka. Da ita.
A'a haba ke ma kina da zakin san jaura mandiya. Mandiya. Mandiya.
Ki kashe sigarin nan. Ni yi magana in na tafi sai ki kunna. Ki daina kuka dan Allah.
Na yi miki alƙawarin amma zan aure ki.
Za ka aure ni?
Ƙwarai kuwa zan aure ki. Me zai hana idan kin amince? Amma kafin nan zan miki wata tambaya. Dan Allah, menene dalilin ki na shiga wannan karuwancin?
Kaddara ce. Kaddara ce Sila. Amma Silan sanadinta matar uba.
Matar uba? Kina nufin matar mahaifinki?
Ƙwarai kuwa, matar mahaifina.
Wallahi sai kin ɗau jakarki kin bar gidan nan yau Fatima. Maza ki san inda dare ya miki. Na rantse da Allah Fatima ba kewa zaman gidan nan.
Lafiya?
A'a to.
Me ba?
Ni dai inda da Fatima zan zauna a gidan nan gaskiya ba zai yiwu ba. Sai dai ka zaɓa ko ni ko ita. Sai ku zauna kai da ita tunda dama ga ta nan ta kawo mun zali.
A'a to ku na zaɓa.
To.
Haba haba hajiya. Ni a kan sai in ci mutuncin kowa a garin nan.
A'a to.
Sai in ci mutuncin kowa.
Sai dai ka zaɓa.
Aha.
Ko ni ko ita.
Ke faɗi ma. Malafar ubangi. Yi waje. Yi waje.
Zo ki wuce.
Ba ki shiga duniya ba. Ki wuce gashuwa.
Bismillah.
Ko ki wuce Argungun.
Yawwa. Wuce.
Ba za ki kuma ki koya.
Je ki.
Ba za ki koya.
Yawwa. Wuce. Maza.
Koya.
A sauka lafiya. Ke. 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 Ramla.
Ramla.
Ina za ki?
Ina za ki?
Na shiga uku dawo.
Na shiga uku dawo dawo.
Fati dan Allah ki tsaya dan ya Rasulullahi ki haƙuri.
Kamar ya in tsaya bayan a gaban ki kina kallon abin da aka yi mu.
Dan Allah ki tsaya dan ya Rasulullahi kar ki tafi. Wallahi tafiyan ki ba ta da amfani dan Allah dan Annabi ki haƙuri ki dawo.
To ai shikenan.
Ba ta bi hajiya wallahi.
A abin da ya sa gani ne kamar za ta bi ta shi.
Ta bi ta ina? Yanzu hajiya akan wannan yarin kiki ta da wannan jijiyoyin wuyi?
To Alhaji wannan yarinya ai ni ba zan iya zama da ita a cikin gidan nan ba sai kishi kashi.
A'a Ne wani ne kwantar da hankali.
Ina dalili? Ai gidan nan daga ni sai Ramlat.
Kure.
Mu baje kolin mu sai kai.
Sai kwantar da hankali.
Yawwa.
Ba shi da amfani, babana bai taɓa duba hakan ba. Ya zaɓi matarsa a kaina. Akan me ba zan tafi ba? Ke ma ba za ki ga laifina ba dan na tafi. Saboda mama babana ya fifita matarsa a kaina. Ana iya sauya mata amma ba a iya sauya ya. Ko me ta kasance ba za a taɓa sauya ta a rayuwa ba.
Ai ni fa hajiya in kika ce makota na gabar da yamma ba ki buƙatar kowa. Idan ban sai na bari cikin dare ƙarfe 2 dare in ɗaga wuta.
A
Billahi lazi. Ni duk mutumin da zai bata miki rai zan tare da hankalinsa kawai.
Gaskiya ne.
Wallahi hajiya.
Ana son za ka iya.
Wallahi kuwa.
Wallahi za ka iya.
Kin ga ba ta da amfani, ba ni da amfani a gare.
Wallahi ina da amfani dan Allah dan Annabi kai ki tafi.
Allah ki haƙuri sai wata rana.
Kun ga gidan da ake holewa sama ta kas. Gida na bariki babu kulawa sama ta kas. Da matan banza ake tarawa sama ta kas. Ku gane abin da ake kullawa sama ta kas. Abin da ake baya dacewa sama ta kas. A kwana anai ba a hutawa sama ta kas. Da wance da wani suke kullawa sama ta kas. Kidoku da rana yakan karawa sama ta kas. Alan alala ana lalawa sama ta kas. Waɗansu kawalci ke kullawa.
Wannan wace irin rayuwa kika zaɓo wa kanki? Ki duba girman Allah da darajar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ki koma gida. Wannan ba rayuwa ba ce ba wallahi. Ki duba girman Allah. Fatima ba ki tuna cewa ranar gobe kiyama zaki tashi a idon kowa da kowa. Kuma ga umman ki tana lahira duk abin da kika yi za a bata. Wannan ba ki miya amfani. Ki wa Allah ki wa Annabi ki koma gida.
Ke saurara da Allah. Ke ta ina kika shigo? Har kike wani magana zaki mata wa'azi. Makaranta ce nan? Eh? Ko an gaya miki nan gidan wa'azi ne? Bari in gaya miki nan gidan da kika gani bariki ce. Kuma in kin ji an ce bariki alalagero wanda ya iya allansa sai ya daure ya shi tas, to nan gidan ne.
Kuma duk wanda a gidansa aka sallame shi, aka tsine masa, in ya zo mu zai tarar. Bari in gaya miki gaskiya, ba a gaya mana mu ji, sai dai duniya ta sanar da mu. In kin ga mun likira, sai ranar da a motsa a motsa a tayar, sannan za mu likira. Amma muna more rayuwar mu, yarinya ga ta tana more rayuwarta, zaki zo ki ce zaki mata wa'azi. Nan gidan ko rediyo ba ma ji. Nan gidan da kika gani, ka rediyo ba a ji. In kin ga an kunna rediyo, to ban mali za a ji. Za ki fita ki ba mu waje. Sha sha sha! Ai da hawayen ki gara ruwa jarka ɗaya ma kore fitsari. Haba Tima, bari in gaya miki wani abu a rayuwa. Yanzu kike da ƙuruciyarki, yanzu kike jin rayuwa, yanzu kike jin kina ganin ba kowa a gabanki. Yanzu ne za ki samu abun duniya, ki tara kuɗi, kina kallo 'yan uwanki mata, daga wadda za ta hau Land Rover, sai wadda za ta hau NS da kwashin kufe, sai wadda za ta hau Toyota 2013, 14, 11. Kina kallo sanda kike jin daɗin rayuwarki, wata can za ta zo ta hure miki kunne. Yau rayuwar nan in baki da shi akwai wanda zai baki ne? Duk wanda zai zo ya miki wa'azi ya gaya miki gaskiya, nawa ya ka miki? In wa'azin mutum zai miki, sai ya zo miki da kuɗi, ko ya zo ya ce na shirya zan aure ki, ya haɗa miki gida kamar na miliyan 30. Amma sau nawa za a zo a yi ma wa'azin a cuce ka, a barka da tagumi. Abin da nake so da ke, ba wanda zai koran min ke daga nan gidan. Ina samun karuwa da ke, ina samun kuɗi da ke. Wata ta zo ta rinƙa miki wata nasiha ko ta zo ta yi miki wa'azi a gaban ki, na hana a kunna rediyo don kar a ji wa'azi. Kina kallo tsakaninmu da masallaci ya kai kilomita 8. Ki zo ki duba fa ki gani irin surar da Allah ya miki, farin jininki. Mota ake zuwa a tara a ƙofar nan gidan kala kala, wani ma ba abin da zai ce kawai don ya ganki. Ke ce annurin nan gidan, ke ce sururin nan gidan. Aka zo aka kore minki, an cuce ki, an cuce ni.
Kun ga gidan da ake holewa, eh, sama ta kas. Gida na bariki ba.
Madalli ɗangarwa ya zo saukewa daga kallonsa, ɗangarwa ya ce na raina sa. Amala gojiyar kankana daga binki ni na zama abun
Sama ta kas. Da wance da wani suke.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.